Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, da cikin wannan rana mai albarka, rana ta Idi, ranar da Allah Ta'ala ya nuna mana ainihin kammala ibadarmu na Ramadan, muna fatan Allah Ta'ala ya amsa mana. Gani tare da 'yan uwa cikin wannan rana mai albarka, rana ta Idi da ta kasance farin ciki ga musulmi. To, ga takaitacciyar saƙona, wato wanda yake dangane da wannan rana ta Idi mai albarka. Saƙon barka da sallah. Ahsanta, malam. Imam Ali yana cewa: "Inna ma huwa idun liman qabila Allahu siyamahu wa shakara qiyamahu, fa kullu yawmin lam yu'sa Allahu fihi fa huwa eid." Wato ainihin wannan rana ranar Idi ne ga wanda Allah Ta'ala ya karɓi azuminsa, ya kuma ainihin gode masa dangane da tsayuwan daransa da ya gabata. Kowace ranar da ba a saba wa Allah Ta'ala ba, wannan rana rana ce ta Idi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa dukkanin rayuwarmu na shekara daga yanzu zuwa wata Ramadan ta kasance Idi a gare mu. Wannan shine takaitaccen saƙon barka da sallah na. Ga sauran 'yan uwa su ma mu ji daga gare su. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa Uwa, ina mana barka da sallah, ina mana barka da wannan lokaci.
Assalam. Barka ma.
Albarkacin wannan rana da wannan azumi da muka yi, muna fata Allah ya karɓa mana, sannan kuma ya gaggauta bayyana mai wannan zamanin, arwahuna li turabi wa qadamihi fida. A wannan gaba zan so in ɗan yi tsokaci ɗan kaɗan. Shine muna neman Allah ya gaggauta bayyanan Imamul Mahdi alaihi salam. Sai dai matsalan da muke samu shine muna roƙon Allah ya jinkirta bayyanansa ne maimakon roƙon Allah ya gaggauta bayyanansa. Ta ina ya zama na haka? Saboda a Larabci akwai hamza, akwai ainun. Hamza ita muke da ita a Hausa, shine zaka ce a, zaka ce aro, akuya, ara da sauransu. Wannan a na Hausa kenan. To amma a Larabci in kana so akwai ainun. To kuma in kana so ka ce Allah ya gaggauta bayyanan Imam, zaka ce ajil, da ainun zaka yi ajil. To sabanin kuma in ka ce ajil, to cewa kake yi Allah ka jinkirta bayyana. To kaga wannan kuma sai ya zama muna jawo kanmu musifa, saboda duk wannan musibu da suke faruwa a duniya rashin bayyanan Imam ne. To da Imamul Asar zai bayyana, to waɗannan musibu za mu rabu da su. To don haka in mun zo addu'a, yan uwa, dan Allah mu kiyaye, mu riƙa cewa ne wa ajil, wa ajil da ainun, ba wa ajil ba. In ka ce ajil da hamza shine ka jinkirta, in ka ce ajil da ainun shine ka gaggauta. To muna roƙon yan uwa za su riƙa roƙon Allah ya gaggauta, ba Allah ya jinkirta
To yan uwa, fatan kun ji wannan ainihin sako mai zafi na malam dangane da saƙon ranar Idi. A daina addu'an gaggautawa da addu'an jinkirtawa. A yi ta roƙa mana Allah Ta'ala da gaggauta bayyanan imamin zamanin maimakon jinkirtawa. Allah Ta'ala ya amsa mana. To malam, menene saƙon ku na barka da sallah?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sallah. Allah Ta'ala ya gaggauta bayyanar Imamul Mahdi, ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ni ma malam sai ya tuna mun wani kuskure da da yawa nake jin yan uwa suna yi. Kamar yadda malam ya faɗa cewa wajen yan uwa suna cewa Allahumma ajil, ajil da hamza ba da ainun ba. Haka zalika gurin da za su ce Allahumma ajil farajahum, sai ka ji wasu suna cewa Allahumma ajil farajahum. Akwai bambanci tsakanin a kaima wannan ra'un ɗin ɗauri da kuma kai mata fata. Kamar yadda malam ya faɗa, Larabci yana da irin waɗannan abubuwan. Ɗan ɗauri kawai za ka canza, sai ma'ana ta canza ga baki ɗaya. An ka ce a far jahum, wani abu ka faɗa daban. Saboda akwai kalman faraja, akwai kalman farja. Farja. So wannan kalman farj ɗin a Hausa muka fassara ta zai iya kaman mummunan abin nan ne, kaman batsa ake cewa ko? Yawwa. Saboda kaman sunan al'aura ne na mace. So shi kuma wannan faraja, kana so ka ce Allah ya mai Imam buɗi ne, ya gaggauta So in ka ce far, ka ɓata an ɓata ma'ana ɗin, ba kai addu'a ɗin ba.
na bayyanansa. al'amari. Ma'ana kuma
Wannan
shi
To yan uwa, wannan shi ma shine saƙon malam, wato sako ne na barka da sallah amma bulala ga yan uwa. Sakon malam shi kuma ya kasance akan bambancin da ke tsakanin farjahum da farajahum. A kiyaye, maimakon farajahum a daina cewa farjahum. Fatan wannan sako zai kai zuwa ga yan uwa, kuma muna muku ainihin barka da sallah daga nan, fatan a sha shagulgulan sallah lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.